الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، حبيب إله العالمين، النبي الأمجد المحمود الأحمد، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan tattaki, wannan ibada, ainihin wato symbolic trek wanda muka ɗauko a wannan hanya ta Maraba, wanda dama a yau ranar Laraba shine muna da ainihin wannan tattaki kashi biyu. Wannan yanki ga baki ɗaya za a tashi ne a nan Maraba, akwai kuma wanda za su tashi a Suleja, ko in ce a Zuba kenan, ko a Zuba. To alhamdulillahi, mu nan na ɓangaren Maraba an yi lafiya, an kammala lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa Imam Hussein daraja. Allah ta'ala ya ƙara wa sahabbansa da suka tsaya ƙyam daraja. Allah ya ƙara wa jagoran mu Sayyid Ibrahim El-Zakzaky da ya nuna mana wannan tafarki daraja. Allah ta'ala ya sada mu da Imam Hussein, ya sanya mu cikin sahabbansa, ba don kuma ba saboda juyayinmu kan abin da ya faru. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Sannan daga ƙarshe, abin da za mu ambata kamar abubuwa guda uku ne a taƙaice. Na farko, an kammala tattaki, ko waɗanne su kama hanyar tafiya masaukai. Gobe in Allah ya yarda za a ji sanarwa inda za a kammala. Kar a tsaya wani abu, an kammala tattaki, a kama hanya a tafi masaukai. Abu na biyu, wannan tattaki ya nuna mana cewa daman can 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky muna da tsari, muna da nizami, muna tafiya cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali da mu'amala dukkan al'umma cikin lumana da kwanciyar hankali. Haka dai yanzu wayannan abubuwan da duk suka faru tun daga kwanakin nan da ake a dukkan ainihin wato zangonni har zuwa yau, babu wani abun da ya faru saboda jami'an tsaro na gwamnati ba su zo suka yi attacking ɗinmu ba. Wannan saƙo ne babba ga dukkan al'ummar Annabi da ma dukkan ɗan adam a wannan ƙasan da ma duniya baki ɗaya. Sannan abu na uku kuma na ƙarshe shine cewa kira gare mu dukkan mu almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, cewa wannan gayya ce ta Allah maɗaukakin sarki ya zuwa ga hidimta wa addininsa. Wanda ya ga an yi gayyansa ya amsa bisa girmamawa da karɓan wannan gayya bisa ainihin yarda da jin daɗi, ya yi aikin gwagwarmayan nan bisa sonsa da yardansa da jin daɗinsa da fatan kar ya lalace, ya kai ga gashi dukkanmu baki ɗaya. Don haka ayyukan harka suna nan barjak, kowa ya kama aikinsa. Muna da ayyuka a gabanmu, kowa ya san aikinsa, jagora ya raba kowa aiki. In ba mu tsaya aikin gwagwarmaya ba, to shaiɗan yana nan zai ba da aiki, kuma yana bayarwa ko baya bayarwa? To a ajiye aikinsa, a kama aikin Allah. Daga cikin aikin Allah muhimmi da ya kamata a wannan gurin in tunatar da mu kan in sauka shine cewa an nemi a murƙushe malam, a baje tafiyar malam a Zaria. Allah ya raya malam ko bai raya ba? Harkarsa ta shiga ba ko bata shiga ba? Yanzu yana ina? Ikon Allah, yana Abuja. To haka ma aka yi nufin a murƙushe gurin da yake shayarwa, gurin da yake isar da saƙo, gurin da yake haɗuwa da ƴan uwa. Wannan tattakin da yau muna gab da shiga Zaria, gobe da muna Husainiya Baqiyatullah, an baje Husainiya Baqiyatullah. To alhamdulillah, Allah ya dawo da ran malam, amma ba mu tsammanin akwai wani a cikinmu da zai yi tunanin za a sauko da gini daga sama, ashe ga gini daga Allah na Malam Zakzaky ne, sai a ajiye mana Abuja. Ko za a yi da hannayenmu ne muminai ya kamata mu yi wannan aikin. Don haka akwai bukatan ƴan uwa mu sani akwai aikin sabunta ginin Husainiya a nan Abuja. Akwai akawun da aka bayar, za mu sanya shi a social media, za a ji muryar Malama Zina a kansa, ya zamanto shi ta kyakkyawan channel, ta kyakkyawan hanya aka riƙa ba da gudumawa domin saboda Sabunta Husainiya a Abuja, kar mu yi wasa da wannan. In mun amsa kiran Imamu Husaini, to Husainiyarsa a Zaria an baje ta, amma ya kamata ta taso kilu a Abuja, kamar yadda aka nemi a baje jagora a Zaria, sai gashi ya bayyana Abuja. Hal min nasirin yansuruna? طيب، صلوا على محمد وآل محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
An sha.